الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Wanda suka yi ritaya, manyan 'yan kasuwa. Kullum abin da muke cewa, Kanon nan da muke cin moriyarta, muke jin daɗi, muke alfahari cewa mu 'yan Kano ne, waɗansu ne magabata suka gina ta. Kuma kowane generation yana da haƙƙi ya ga yaya shi kuma zai gina ta ya dawo da martabarta yadda su ma 'yan baya za su yi alfahari. Saboda haka abin da nake fata, mu ɗauki manyan matsaloli suke fuskantar mu, da talauci, da rashin aikin yi, da rashin ilimi. Mu zauna mu haɗa kanmu, mu ga yaya za mu taimaka wajen warware waɗannan matsalolin. Kullum muna zancen yara da ba sa makaranta, kullum ina wannan magana. Kullum za mu ce muna da yara miliyan kaza ba sa makaranta. Waɗannan yaran da suke kan titi a Kano, sa'o'insu a Lagos, a Port Harcourt, a Ibadan suna makaranta. Suna koyan lissafi, suna koyan turanci, suna aiki da kwamfuta. Nan da shekara 20 za a zo ana neman masu digiri su shiga aikin soja, aikin police, aikin air force, foreign service, bankuna. Waɗannan yaran fa ba su da digiri. Sa'o'insu na Oyo, na Lagos, na Anambra, na Rivers, su fa za su je da takardun nan su shiga aikin nan. Haka shiga jami'o'i, karatun aikin likita. A zo nan da shekara 20, 25, a je asibiti, in an ga saurayi matashi ɗan Kano ko ɗan Kaduna ko ɗan Sokoto, mu nan dai arewa, to mai gadi ne ko mai shara ko mai wanke-wanke, amma waɗanda suke aikin likitocin ba 'yan arewa ba ne. Saboda haka ba Kano ba, arewacin Najeriya, harkar ilimi, idan ba mu fahimta ba cewa muna cikin crisis a yanzu, mu yi tunanin wa'annan yaran nan da shekara 20